Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar da kuke kallo, wannan POS ne. Abin da yasa ba za mu yi aikin, za mu yi shirin a YouTube ba, saboda gaskiya wannan ya keta doka ta cire security. Na san da yawa a cikin ku za a kawo muku aiki na wannan abin, a ce ku cire masa security. Kamar da kuke kallo, kun ga dai wannan, gashi za ku ga mai shi ne ke aiki da shi, gashi yasa security, to amma kuma ya manta. Kuma kun san abu ne wanda za a ce duk lokacin da aka karɓe shi. Kun ga dai wannan MoMo agent ne. Insha Allah za mu kawo inda ake na Moniepoint da sauransu. To amma dai majority su ma, mafi yawanci da inda zan yi wannan aikin, majority POS haka ake yin sa, amma su ma suna da MTK, suna da SPD, suna da Qualcomm da sauransu. To na san da yawa aka muku aiki irin wannan, za ku rasa ya za ku yi shi mafi yawanci. To amma
ba abin mamaki ba ne kana flashing a kama ka wannan abin, a ce kai masa flashing, sai ka ce wannan abin ba zai auka ba, wai sai dai a je a kai kamfani, dan wannan abin yana faruwa da yawan masu flashing. To saboda haka a cikin wannan bidiyo insha Allah zan koya maka yadda zaka yi wannan aiki ba tare da an samu matsala ba.
Wannan wuce ganin sa MoMo agent ne na kamfanin MTN. Wannan mai shi yasa security. To kasancewar wannan komai da kuka sani, in ba an samu an yi masa direct unlock ba, idan aka ce za a yi masa formatting ko wani wasu abubuwa da sauransu, to gaskiya sai ya je kamfani an seta mar. To shi wannan abin ne baya so ya ce sai an je kamfani an sake masa sabon seti. Yana so kawai a ce mu cire masa iya security ba tare da shi wannan an samu matsala an share masa komai na kan wayar tasa ba, na kan shi wannan POS nasa ba. Yana so a ce iya shi security kawai za a cire mar, security kaɗai ke so za a cire masa, iya security kawai ke so za a cire masa, baya so a taɓa komai na kan abin. To insha Allah a cikin wannan darasi zan koya muku yadda za ku cire wannan abu da Allah subhanahu wataala.
Wannan aikin mun yi shi a Telegram VIP. Wanda ke son ya rijista, ga lambar waya za mu ajiye masa, sai ya magana domin a sashi a cikin insha Allah. Kuɗin rijista shi ₦5,000. Muna koyar da aika irin wannan lokaci zuwa lokaci in sun samu, duk da ba ko da yaushe muke saka bidiyo a ciki ba. To amma kuma shi amfanin shiga wannan Telegram VIP, duk lokacin da muka fitar da solution na abin da shafi unlock tool ko kuma wasu abubuwa na kayan aiki, to in kana cikin VIP group, wannan abin zai iya zama kyauta, wanda za a ce idan mutum a cikin cire yake kalla wani abin, za ta iya zuwa a ce sai ka ciya 5,000 ko 10,000 ko 7,000 da sauransu. To amma kana cikin VIP din, to insha Allah kana samun sauƙi wannan abubuwa. Duk lokacin da ka saka bidiyo, to za mu je mu zuba kayan aiki a can. Saboda haka duk wanda ke buƙata, ga lambar waya na, sai mana magana domin a saka shi a ciki. Muna godiya, Allah saka da alkhairi, sai mu haɗa bidiyo na gaba insha Allah.